Darasin yana ɗauke da bayani akan haƙurin annabawan Allah tabaraka wa ta'ala. Babi na 322, babu man lam yara bi hikayatil khabari ba'san. Wato wanda ke ganin babu laifi dan an yi kwaikwayo a lokacin ba da labari. Lokacin da kake ba da labari ka kwaikwayi duk abin da mutum ya aikata. Wato da larabci akan ce hakaitu insanan ay fa'altu misla fi'li. Alhikaya shine mutum ya aikata irin abin da wani ya aikata. Kana ba da labarin wani sai ka yi irin abin da ya aikata, wani shi ake ce ma alhikaya. Wato babu laifi saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata. حدثنا مسدد بن مسرهد قال حدثنا حماد بن زيد الأزدي عن عاصم بن بهدلة، عاصم بن بهدلة أنا كرس عاصم بن أبي النجود، عاصم بن أبي النجود الأسدي، عن أبي وائل. Ya karbo daga Abu Wa'il. Abu Wa'il shine Shaqiq bin Salama al-Asadi, daga cikin almajiran Abdullah bin Mas'ud. Allah ya kare yardarsa gare shi. Mun yi maganar falalan almajiran Abdullah bin Mas'ud. Baya ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai, almajiran Abdullah bin Mas'ud su ne gaba. Shi wannan tabi'i Abu Wa'il a wata 2 ya haddace Alƙur'ani. Allah ya masa rahama. Wato ya karbo hadisin nan daga Abdullah bin Mas'ud kala, shine ya ce an Ibn Mas'ud qala, Abdullah bin Mas'ud ya ce lamma qassama Rasulullah ghanaima Hunain, a lokacin da manzon Allah ya raba ganimar da aka samu a yaƙin Hunain. Yakin Hunain an yi shi a shekara ta 8 a watan Shawwal, wato shekara ta 8 daga hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, a watan Shawwal Annabi sallallahu alaihi wasallam yaƙin Hunain, wanda shine yaki na ƙarshe wanda manzon Allah ya yi da Larabawa. Kamar da Ibn Qayyim ya magana akai littafin Zadul Ma'ad, yaƙin farko da Larabawa shine Badar, yaki na ƙarshe shine yaƙin Hunain. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba ganima na Hunain, yaƙin Hunain, Ibn Hajar a littafin Fathul Bari a mujallar na 7 shafin 621 ya ce asali Hunain wadin ila jambi zil majazi qaribun min at-Ta'if, wani kwari ne wanda ke kusa da Ta'ifa, tsakaninsa da Makka milamilai 10 ne, ba nisa, min jihati Arafat, wanda yana ta yankin Arafa. An gama yaƙin Hunain, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rabon ganima bil Ji'ranati, ya yi rabon ganima na a Ji'rana. Ji'rana akan ce al-Ji'rana ko a ce al-Ji'rana, kilomita 24 ne daga Makka, wanda miƙati. Wannan gurin Annabi ya raba ganima da aka samu a wannan yaƙin. Izdahamu alai, mutane sun yi cikowa a kansa, mutane sun yi cikowa a kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. An taru wajen manzon Allah saboda rabon ganima. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce, inna abdan min ibadillah, akwai wani bawa daga cikin bayin Allah, ba'asahu Allah ila qaumin, wanda Allah ya aike shi zuwa ga wasu mutane. Fakazzabuhu, sai suka karyata shi, wa shajjuhu, kuma suka rotsa mara kai, shine shajjuhu, sun rotsa masa kai. Wannan yana an nihayat fi garib hadis, juz'i na 2 shafin 425. Ashajju fi ra'si khassa bil asli, Asali idan aka ce ashajju, rauni da aka samu a ka, shi ake kira ashajju. Wa huwa an yadribahu bi shay'in fa yajrahu fihi wa yashqahu. A daki mutum a ka, a tsaga mar kai, shi ake nufi da ashajju. Fa kazzabuhu wa shajjuhu, sun karyata wannan bawa na Allah kuma suka rotsa mar kai. Fa kana yamsahu dama an jabhatihi, saboda haka shi wannan bawan Allah din sai yana goge jini daga goshinsa. Yamsahu dama, yana goge jini, an jabhatihi, daga goshinsa. Wa yaqulu, kuma duk da haka sai yana cewa: Allahumma ghfir li qaumi, Allah ka gafarta wa mutane na, fa innahum la ya'lamuna, dan ko su sani ba ne. Qala Abdullah bin Mas'ud, sai Abdullah bin Mas'ud ya ce: fa ka'anni anzuru ila rasulillah, kamar gashi ne ina ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya haki rajula, yana kwaikwayon mutumin, yamsahu an jabhatihi, shi ma annabi sai yana katse jinin a goshinsa haka. Kaga manzon Allah ya kwaikwayi abin da shi wannan bawa na Allah ya aikata. Wato wannan shine dalilin da yasa Imam Bukhari ya babin nan, saboda ya nuna cewar kwaikwayon wani a lokacin da ake ba da labarinsa ba laifi ba ne. Manzon Allah yana ba da labarin sai yana goge goshinsa, wato yana goge goshinsa kamar yana kwaikwayon wannan mutum. Hadisin yana Sahihul Bukhari, amma ya taho mukhtasaran, yana Kitabul Anbiya, hadisi na 3477. Lafazin hadisin a Sahihul Bukhari, Abdullahi bin Mas'ud ya ce: ka anni anzuru ila nabiyyi, kamar gani ne ina kallon Annabi sallallahu alaihi wasallam, yahki nabiyyan min al-anbiya, wanda annabi ce annabi ba ne, yana kwaikwayon wani annabi daga cikin annabawan Allah. Darabahu qaumuhu, mutanansa sun dake shi, fa admahu, wato suka fitar masa da jini. Wa huwa yamsahu dama an wajhihi, yana goge jinin daga fuskarsa maimakon an jabhatihi, yana goge jinin daga fuskarsa. Wa yaqulu, yana cewa: Allahumma ighfir li qaumi, ya Allah ka gafarta wa mutane na, fa innahum la ya'lamuna, saboda ba sani ba. Hadisin yana Sahih Muslim, wato shi wannan hadisin muttafaqun alayh, yana babu gazwati Uhud, hadisi na 1792. Yana cewa: Rabbi ighfir li qaumi, Sahih Muslim, Rabbi ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun, ya Allah ka gafarta wa mutane na dan ko sani ba. Kuma al-Imam Muslim ya kawo riwayar da Abdullah bin Mas'ud ya ce: fa huwa yanbihu dama an jabinihi, yana goge jini, yana kawar da jini wato daga ainihin kumatunsa, gefensa. Hadisin yana al-Musnad Imam Ahmad, shine hadisi na 457, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 3175. Wanda hadisin yana da mushkila guda, duk da cewar a nan bai taho da lafazin annabin Allah ba, illa da ya ce inna abdan min ibadillah, wani bawa daga cikin bayin Allah. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba'asahu Allahu ila qaumi, Allah ya aika shi ga wasu mutane. Ka gane annabi, bawan da Allah ya aika shi ai annabi ne, ya zama manzo ke. Amma a Sahih Bukhari Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa mutumin annabin Allah ne. Abdullah bin Mas'ud ya ce yahki nabiyyan min al-anbiya, manzon Allah yana kwaikwayon wani annabi daga cikin annabawan Allah. A nan mushkilar ita ce kafirai ne sun daki annabin Allah, sun masa rauni, kuma annabin Allah yana goge jinin yana cewa Allah ka gafarta musu. Gafara tana yiwuwa ga kafiri? Wadda shi ne mushkila. Don haka a cikin Fathul Bari Ibn Hajar ya yi magana a kai, yana mujallar na 3 shafin 422, ya ce ya tamilu an yakuna huwa Nuhun alaihi salam, tana yiwuwa annabi Nuhu ne. Wato annabi Nuhu ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labarinsa, kamar yadda ya zo a wato Littafin tarihi na Ibn Ishaq da kuma tafsirin Ibn Abi Hatim, Suratu Shu'ara. Yace haddathani man la attahimu an Ubayd bin Umair al-Laythi annahu balaghahu. Hadisin Ubayd bin Umair al-Laythi, labari ya iso gare shi cewa anna qauma Nuhin kanu yabtishuna bihi, mutanen Annabi Nuhu alaihi salam sai su kama shi, fa yakhnuqunahu, su makure shi, hatta yughsha alaihi, har sai ya suma. Fa idza afaqa, idan ya farfado, kada sai Annabi Nuhu ya ce: Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka gafarta wa mutane na, ba sani ba. Shine Ibnu Hajar ya ce wa in sahha dalika, idan ko labarin ya inganta, fa ka'anna zalika kana fi ibtida'il amri, wato a farkon al'amarin wa'azin Annabi Nuhu alaihi salam kenan, farkon wa'azi. Saboda haka wannan lokaci Annabi Nuhu yana ganin za su iya musulunta gaba. Shi ko Allah daga baya ai ya gaya ma Annabi Nuhu alaihi salam, ya gaya ma Annabi Nuhu alaihi salam: lan yu'min min qaumika illa man qad amana. Babu fa wanda zai sake imani. Allah ya gaya ma Annabi Nuhu alaihi salam, ya kai Nuhu, babu wanda zai sake musulunta daga jama'arka har abada. To a wannan lokaci Annabi Nuhu yake cewa: Rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara. To kaga ya canza addu'a. Ya Allah, kar ka ƙyale mai kai kawo, in dai kafiri ne, kar ka ƙyale shi a doron ƙasa. Domin idan aka ce dayyaran, ahadan yaduru fil ardi fa yazhabu wa yaji'u. Asalin kalmar dayyaran min ad-dawarani. Kar ka ƙyale mai kai kawo a doron ƙasa, in dai kafiri ne, Allah ka hallaka shi. Tunda dai ai nan gaba ma ba za su yi imani ba. Wanda in ka dubi Suratu Nuh aya ta 26, Allah ya magana akai Annabi Nuhu ya faɗi dalilai, tunda ba za su sake imani ba, ba amfanin su a doron ƙasa, ka hallaka su. To wannan ya nuna cewa Annabi Nuhu alaihi salam, domin shi manzo Allah da ke ba da labarin wannan annabin bai faɗi wani annabi ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗi wani annabi ba ne, illa dai kawai ya ce inna abdan min ibadillah, wani bawa cikin bayan Allah, Allah ya aike shi, mutane sun cutar da shi, sun masa rauni, yana goge jini, yana musu addu'a, Allah ka gafarta musu. To amma saboda wannan labari yasa malamai ke ganin Annabi Nuhu alaihi salam, idan ma Annabi Nuhu ne, daga baya ya canza addu'arsa. Saboda haka tun idan Annabi Nuhu ne alaihi salam, mushkilar ta kau. Tunda a cikin Alkur'ani Allah ya gaya mana Annabi Nuhu da ya ji cewar mutanensa ba za su musulunta ba, addu'ar da ya musu ta halaka ce. Kaga ba wancan addu'a ce ta neman gafaran Allah ba. To amma al-Imam an-Nawawi da yake sharhin hadisi ya ce hazan nabiyyu alladhi jara lahu ma hakahu nabi min al-mutaqaddimin. Shi dai wannan annabin da annabi ya ba da labarin sa yana cikin magabata. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce ga sunan annabin ba. Sai ya ce wa qad jara li nabiyyina nahwu zalika yawm Uhud. To ai shi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam irin hakan ya auku gare shi a lokacin da aka yaƙin Uhud. Shi ma hakan ya faru da shi. Wanda an samu hadisin Anas bin Malik, ba hadisin Abdullah bin Mas'ud ba. Shi hadisin Abdullah bin Mas'ud yana bayani bayan gama yaƙin Hunain annabi ya faɗi wannan. Kuma yaƙin Hunain ya auku ne a shekara ta 8, yaƙin Uhud ko shekara ta 3 daga hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga a tsakaninsu an samu tazaran shekaru. Anas ya ce shujjan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yawma Uhud. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam an rotsa kansa a lokacin da aka yaƙin Uhud. An masa rauni aka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaifa yuflihu qaumun shajju nabiyahu? Ta yaya mutanen da suka rotsa kan annabinsu za su tsira? Abinda manzo Allah ya faɗa ya ce ta yaya mutanen da suka rotsa kan annabinsu suka yi mai rauni a kai, ta yaya za a yi waɗannan mutane su tsira? Kaga maganar akwai tsanani. Saboda ka take sai Allah ya saukar da aya ta 128 suratu Ali Imran, laysa laka min al-amri shay. Kai Annabi sallallahu alaihi wasallam baka da wani abu cikin al'amarin nan. Aw yatuba alaihim aw yu'azzibahum fa innahum zalimun. Ko Allah ya yafe musu ko ya musu azaba, sun dai zalunci. Ya sake tunatar da Annabi, walillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Duk abin da ke sammai da ƙasa na Allah ne. Ya gafiru liman yasha wa yu'azzibu man yasha.
Allah yana iya gafarta mu wanda ya ga dama, kuma Allah ya yi azaba ga wanda ya ga dama. Wallahu ghafurur rahim. Shi Allah mai yawan gafara ne, Allah mai yawan jin kai. To da wannan ayan take ishara da cewar mutanen da suka yi wa annabi wannan aikin gaba za su musulunta. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana mai tsanani a kansu, to zai shiga kamar al'amarin hakki na al'amarin gaibi wanda Allah ya barwa kansa sani. Shine Allah ya dakatar da shi, laisa laka min al'amri shay. Wannan hadisi na Anas yana Sahihul Bukhari, yana babu laisa laka min al'amri shay, musamman babin ma saboda fassara wannan aya ta 128 ta suratu Ali Imran. Kuma yana Sahihu Muslim, babu gazwati Uhud, babu gazwati Uhud. A riwaya ta al-Imam Muslim, Anas ya ce anna Rasulullahi kusirat rabaiyatuhu yawm Uhud. Lokacin da aka yaƙin Uhud an karya haƙorin Annabi sallallahu alaihi wasallam, an karya masa haƙori, wa shujja fi ra'sihi, kuma an rotsa mar kansa, ya an masa rauni aka faja'ala yaslutu dama an. Anas ya ce sai manzon Allah yana katse jini, yana yarfarwa, yana cewa kaifa yuflihu qaumun shajju nabiyahum wa kasaru rabaiyatahu. Ta yaya mutanen da suka rotsa kan annabinsu suka karya haƙorinsa za su tsira? Wa huwa yad'uhum ila Allah, shi ko wannan annabin nasu ba shi da wani laifi face yana kiran su zuwa ga Allah kawai, shine laifinsa. Manzon Allah yana faɗin haka. Fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah ya saukar da aya ta suratu Ali Imran, laysa laka min al-amri shay. Akwai riwaya da ta zo, manzon Allah ya ce Anas ya ce faja'ala damu yasilu ala wajhihi. A lokacin da aka yaki Uhud, sai jini yana zuba, yana malala daga fuskar manzon Allah, yana saukowa ta kan fuskarsa. Wa ja'ala yamsahu dama, shi kuma manzon Allah yana katse jinin, yana cewa kaifa yuflihu qaumun khabbabu wajha nabiyihim. Wanda riwaya ta uku kenan. Ta yaya mutanen da suka rina fuskar annabinsu da jini, fuskar annabin sun rina da jini, wa huwa yad'uhum ila rabbihim, shi ko kiransu yake zuwa ga Allah mahaliccinsu, amma kuma suka yi masa irin wannan aiki, ta za a yi su tsira? Wanda ya zo a Kitabul Fitan, Sunan Ibn Majah, hadisin wannan riwayar mata inganta, tana Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 3269. Akwai riwayar da yake cewa kaifa yuflihu qaumun shajju nabiyahum. La shakka hadisin Anas bin Malik ya inganta saboda ya taho ta riwayoyi da yawa, hadisin al-Imam Bukhari, al-Imam Muslim. Malamai sun tabbata wannan abu ya auku ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Uhud, ya faru da shi. An rotsa kan annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya sa an karya mar haƙori, an karya masa haƙori, wanda ta kai ga har manzon Allah yake faɗin wannan. To sannan mutum na biyu shine Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi. Hadisin yana al-Mu'jamul Kabir. An masa tambaya Sahal bin Sa'ad game da wajhin Rasulillah yawma Uhud bi ayi shay'in duwiya. Lokacin da aka yi manzon Allah rauni a yaƙin Uhud a fuskarsa, da me aka yi masa jinya? Sai Sahal bin Sa'ad ya ce shahidtu nabiyya, lallai na halarci wannan lokaci, ina gudu. Hina kusirat raba'iyatu, lokacin da aka karya haƙorin manzon Allah, wa juriha wajhuhu, aka yi masa rauni a fuska, wa hushimatil bayda ala ra'sihi, hular kwano da yasa ya zamanto ta matse makan nasa, ta matse kan, saboda haka jini yana ta zubowa. Wa inni la'arifu man yaghsilu dama an wajhihi, na san wanda ke wanke jini daga fuskar manzon Allah a wannan lokaci. Wa man yanqudu alaihi dama alaihi alma'a, da wanda ke ɗauko ruwa yana kawo. Sai ya ce wa ma za ila ala jurhihi, da abin da aka sanya ma rauninsa, hatta raqa addam, har dai jinin ya tsaya. Sai ya ce kanat Fatimatu bintu Muhammadin Rasulillah tagsilu dama an wajhihi. Fatima yar manzon Allah ita ce take wanke jinin daga fuskar manzon Allah. Wa Ali radiyallahu anhu yanqulu ma ilaiha fi majanna. Sayyidina Ali ya ɗauki wato garkuwa yake ɗebo ruwa yana kawo mata tana wanke fuskar manzon Allah. Falamma gasalat dama an wajhi abiha, lokacin da ta wanke jini daga fuskar mahaifinta, ahraqat hasiran, sai ta kona taburma, hatta.
Idza sarat ramadan, sai da taburmar ta zama toka, akhadhat min zalika ramad, sai ta ɗebi wani yankin wannan tokan, fa wada'atu ala wajhi, sai ta sanya ma fuskar manzon Allah, hatta raka addamu, sai jini ya tsaya. Summa qala yawma izin, a wannan ranar sai manzon Allah ya ce ishtadda ghadabullahi ala qaumin kalamu wajha rasulillah. Fushin Allah ya tsananta akan mutanen da suka yi rauni mu fuskar manzon Allah. Manzon Allah ya faɗi haka a wannan lokaci. Kuma makasa sa'atan, bayan ya faɗi haka an ɗan samu lokaci kaɗan, sun makala, sai shi kansa manzon Allah ya ce Allahumma ghafir li qaumi, ya Allah ka gafarta wa mutane na, fa innahum la ya'lamuna, ai sani ba ne. So kaga abin da al-Imam an-Nawawi ya faɗa sai ya zamanto wato annabi ya ba da labari wani annabi a zamanin da an mar haka, shi ma kuma abin ya faru da shi. Wannan riwaya tana Silsilatu Sahiha, mujallal na 7, shafin 530. Kuma hadisin labarin Fatima ya zo muttafaqun alai. Akhazat qit'ata hasirin, ta ɗauki wani yankin taburma, fa ahraqathu, ta kona, hatta sara ramadan, ya zama toka, wa alsaqathu bil jurh, sai ta ɗauki wannan tokan ta hada ma ainihin inda ya samu rauni. Fastam saka damu, sai jini ya tsaya. To kaga ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma an masa rauni. Kuma ƙarshen maganar manzon Allah dai ita ce wannan. Da farko Annabi ya nuna ɓacin rai, yana cewa ishtadda ghadabullahi, lalle fushin Allah ya tsananta, ala qaumin kalamu wajha rasulillah, mutanen da suka yi rauni ma fuskar manzon Allah. Amma bayan wani lokaci Sahal bin Sa'ad ya ce sai Annabi shi ma yayi addu'a, Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun, Allah ka gafarta wa mutane na dan kuwa ba su sani ba ne. Mutum na uku shine Abu Huraira, shi ma ya ba da labari, ya ne fa zakar a hadisa min zalika, wanda akwai riwaya da ke cewa ishtadda ghadabullahi ala qaumin fa'alu hadha bi rasulillah. Fushin Allah ya tsananta ga mutanen da suka yi irin wannan aiki ga manzon Allah. Wannan riwaya ta Abu Hurairah kenan, wanda tana Sahihul Bukhari, babu ishtidadi ghadabillah. Akwai babin da Imam Bukhari yayi, babin yana magana akan fushin Allah yakan tsananta, sai yayi babi akai, sai kawo wannan hadisi na Abu Hurairah, shine hadisi na 473, yana Sahihu Muslim, babu ishtidadi ghadabillahi ala man qatalahu rasulullah, hadisi na 1793. Fushin Allah ya tsananta akan mutanen da suka yi irin wannan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum na huɗu shine Abdullah bin Abbas, Allah ya kare yardarsa gare shi da mahaifinsa. Abdullah bin Abbas ya ce abin da manzon Allah ya faɗa a ranar, ishtadda ghadabullahi ala man qatalahu an-nabiyyu fi sabilillah. Fushin Allah ya tsananta akan wanda annabin Allah ya kashe shi a yaƙi. Idan annabi ya kashe mutum a yaƙi, to wannan mutumin fushin Allah ya fi tsanani a kansa. Sai ya ce ishtadda ghadabullahi ala qaumin dammaw wajha nabiyillah. Fushin Allah ya tsananta ga mutanen da suka yi rauni, suka fitar da jini a fuskar annabin Allah. Hadisin Abdullah bin Abbas yana Sahih Bukhari, babu ma asaba nabiyya min al-jirah yawm Uhud, raunukan da suka samu annabi a yaƙin Uhud, shine hadisi na 470. Su kaga ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu rauni a yaƙin Uhud, wanda ga riwayoyi da aka samu daga sahabbai, hadisin Anas bin Malik, ga hadisin Sahal bin Sa'ad, ga hadisin Abu Hurairah, ga hadisin Abdullah bin Abbas, kuma akwai hadisin Aisha wanda ya zo a Sahihu Ibn Hibban. Hadisin Aisha wanda Sayyidina Abubakar shi ya bata labari, Sayyidina Abubakar As-Siddiq, Allah ya kare yadda gare shi. Lamma kana yawm Uhudin, Sayyidina Abubakar ya ce lokacin da ake yaƙin Uhud, in sarrafa nasu kulluhum an nabi, mutane sun tarwatse gaba ɗaya sun bar manzon Allah, saboda yaƙi ya rincaɓe, yaƙi ya rikici, ya tsananta, har ma jama'a sun gudu. Fa kuntu awwala man fa'a ila nabi. Sayyidina Abubakar ya ce na kasance na farkon wanda ya komo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina Annabi yake? Sai na runtuma na taso ina zuwa ga manzon Allah. Fara'aitu bayna yadayhi rajulan yuqatilu anhu wa yahmi. Sai ga wani mutum a gaban Annabi yana ta faɗa, yana kare manzon Allah, akai sara, akai duka, Ya harbi shi dai wannan mutum yana gaban annabi, shi kaɗai yake ta kariya. Sannan Abubakar ya ce ina doso wurin sai ina cewa kun Talha fidaka abi wa ummi, wannan ba zai wuce Talha bin Abi Ubaidillah ba, wannan bai wuce Talha. Sannan Abubakar yana ta faɗin haka, ya tabbata kuwa Talha ne. Fara'aitu bayna yadayhi rajulan yuqatilu anhu wa yahmi. Yace ina zuwa na ga shi dai Talha ɗin nan yana cewa kun Talha fidaka abi wa ummi, falam anshab an adrakani Abu Ubaida bin Jarrah. Ai kafin in iso sai ga Abu Ubaida shi ma ya taho. Wa idza huwa yashtaddu ka annahu tayr. Abu Ubaida bin Jarrah ya taho a guje kamar tsuntsu. Hatta lahiqan, ya haɗu da ni. Fa dafa'ana ila nabi, muka isa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa idza Talha bayna yadayhi sari'a. Talha da yake ta ƙoƙarin kare manzon Allah sai gashi ya faɗi. Kaga ko dole za a samu manzon Allah da duka da sara da harbi. Fa qala nabi, sai manzon Allah yana cewa dunakum akhakum faqad aujaba. Ku je ku kula da dan uwan naku saboda fa gashi ya faɗi. Kaga shi an taho a kare shi, manzon Allah yana cewa a koma ga wancan sahabi da ke ƙoƙarin kare shi. Sayyidina Abubakar ya ce wa qad rumiya nabiyyu fi jabinihi, gashi an harbi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato ta gefen kansa. Ana a wata riwaya yana cewa fi wajnatihi, a kumatun manzon Allah. Hatta gabat halqatun min halaqil mighfar fi wajnatihi, saboda kansa akwai hular kwano, saboda haka sai hular kwano sai ta matse manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kansa. Saboda haka dole sai an cire wannan hular saboda jini ke fitowa. Fa zahabtu li anzi'aha an nabi, na tafi dan in ciro wannan hular kwano na ƙarfe din da ke manzo Allah yake sanye da ita. Sai Abu Ubaida ya ce na shadduka billahi ya Aba Bakarin illa taraktani, ina gama ka da Allah, don Allah ka bani ni zan yi wannan aiki, in ji Abu Ubaida. Saboda haka sai sayyidina Abubakar ya ƙyale. Fa akhadha Abu Ubaida tasahm bi fihi, Abu Ubaida ya kama ainihin kibiya da bakinsa, faja'ala yunadniduhu, yana jan kibiyar a hankali, yani sal qalilan qalilan, karahata an yu'ziya Rasulullah, saboda in ya ja da ƙarfi zai cutar da manzon Allah. Thumma stalla sahma bi fi, ya zaro wannan kibiya da bakinsa, fa nadarat saniyatu Abi Ubaida, sai ga hakorinsa shi ma ɗaya ta kare, shi Abu Ubaida. Abubakar ya ce thumma zahabtu li akhudha al-akhar, sai na tafi saboda ɗaya gefen in ciro ainihin wato karfen da ke jikin kan annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Ubaida ya ce na shadduka billahi ya Abubakar illa taraktani, ina dai haɗa ka da Allah ka bar ni in gama wannan aiki. Fa akhadha, saboda haka sai ya kama ɗaya gefen, fa ja'ala yunadmiduhu hatta stallahu, yana jan wato wannan kibiyar a hankali har dai ya zare. Fa nadarat saniyatu Abi Ubaida al-ukhra, sai ga hakorinsa guda kuma ya faɗi, kaga hakora biyu. Sun makala Rasulullahi, manzon Allah yana cewa dunakum akhakum faqad aujaba, ga faɗan uwanku kwance, ku je ku ɗauke shi. Shi dai yana cewar a tafi a kula da Talha, manzon Allah yana gaya musu maza a kula da Talha. Sannan sai ya ce fa aqbalna ala Talha nu'alijuhu, sannan muka tinkari Talha muka yi ƙoƙarin wato taimaka masa. Muka taras asabatu bi du'ata ashara barba, akwai sara 10 a jikinsa. Wannan ya taho a littafai na tarihi da yawa, kamar yadda yake Sahihu Ibn Hibban, akwai malaman da sun inganta, don haka yasa Ibn Qayyim ya kawo shi a littafin Zadul Ma'ad, yana mujallal na 3 shafin 180. Haka nan al-Imam Zahabi ya kawo shi a Tarihul Islam a mujallal na 2 shafin 193. Illa dai akwai malaman da ke raunana isnadin hadisi, yana Da'iful Mawari hadisin 269. To waɗannan labarai sun tabbatar da wannan abu ya auku ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma shi al-Imam al-Qurtubi, in ka dubi tafsirin suratu Ali Imran, mujallal na 4 shafin 199, al-Jami'u li ahkamil Qur'an, shi al-Imam al-Qurtubi yana cewa al-haki fi hadisi Ibn Mas'ud, hadisin da muka karanta a littafin nan, labarin da Abdullah bin Mas'ud yake bayarwa, huwa Rasulu alaihi salatu wassalam, wato manzon Allah ya ba da labarin wani annabi a yaƙin Hunain. Bayan an gama yaƙin Hunain ana rabon ganima, manzon Allah yake ba da labarin wani annabi yana kiran mutane Zuwa ga Allah suna cutar da shi. Shine sai al-Imam Qurtubi ya ce wa huwa al-muhkiyu an manzon Allah yana ba su labarin kansa ne shi kansa. Wato kamar annabi na cewa ku duba farkon musulunci irin raunuka da kuka yi mini, amma fa gashi yanzu kuma duk kun karɓi addini, kun taho kun gane musulunci, har ma kuma an tafi yaƙi da su sun taho a karɓan gani. Wato kamar manzon Allah yana musu ishara ne da shi kansa abin da ya faru da shi. Bi dalili ma qad ja'a sarihan mubayyanan annahu alaihi salatu wassalam lamma kusirat raba'iyatuhu wa shujja wajhuhu yawm Uhud shaqqa dhalika ala ashabihi shaqqan shadida. Lokacin da annabi ya samu raunuka a yaƙin Uhud, abin ya damu sahabbai ƙwarai da gaske. Sahabbai sun shiga tashin hankali, har ma suna cewa lau da'auta alaihim, dan me ba za ka yi makafuran nan addu'a ba, Allah ya halaka su. Sai manzon Allah ya ce inni lam ub'ath la'anan, ni Allah bai aiko ni zama mai tsinuwa ba, in tsine wa mutane dan musu bi ni ba, walakin ni bu'istu da'iyan wa rahma, sai dai ni Allah ya aiko ni ne in zama mai kira kuma in zama jin kai ga al'umma. Sai ya ce Allahumma ghfir li qaumi fa innahum la ya'lamun, Allah ka gafarta wa mutane na don ko sani ba. Wato ka annahu alaihi salam uhiya ilaihi bidhalika qabla wuqu'i qadiyya Uhud, kamar tuntuni Allah ya mar wahayi kafin ma al'amarin da ya auku a yaƙin Uhud ya faru. Walam yu'ayyan lahu zalika annabi, ba a gaya ma annabi wani annabi ba ne. Falamma waqa lahu zalika ta'ayyana annahu al-ma'na bidhalika, sai ya zamanto annabi shine yake ba da labarin kansa. To amma babu shakka lokacin da aka yaƙin Uhud, kamar yadda Sayyidina Umar yake faɗa, Sayyidina Umar yana cewa bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, laqad da'a Nuhun ala qaumihi, annabi Nuhu yayi addu'a ma mutanansa, ya ce rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara walau da'awta alaina mislaha, kai mana addu'a irin wannan mana mu ma, inji Sayyidina Umar. Da kai mana irin wannan addu'a a lokacin la halakna min indi akhirina, da dukkan mu halaka. Faqad wudi'a dhahruka, an taɓa taka bayanka, wa udmiya wajhuka, an maka rauni a fuskarka, wa kusirat raba'iyatuka, an karya ma haƙori, fa abaita an taqula illa khaira, duk da haka abin da ke fitowa bakinka alkhairi, sai kana cewa rabbi ghfir li qaumi fa innahum la ya'lamun, ya Allah ka gafarta mutane na ba sani ba ne. Wanda ya nuna babu shakka sahabbai abin ya dame su, wanda har ga abin da Sayyidina Umar yake faɗa. Sayyidina Umar yana cewa ina ma kai addu'a irin ta Annabi Nuhu, kuma idan annabi ya irin wannan addu'a to babu mai tsira. Ba amma duk da haka manzon Allah bai addu'a ba, sai ya addu'a mai kyau, yana cewa Allah ka gafarta wa jama'ansa saboda ai ba su sani ba ne. ولقد وقد ذكرنا اسمه على اختلاف في ذلك، وإنما قلنا إنه خصوص بالمباشر لأنه قد أسلم جماعة ممن شهد أحدا. الإمام القرطبي يجي saboda ai da yawa waɗanda suka halarci yaƙin Uhud din daga baya sun musulunta, sai ya zamanto addu'ar manzon Allah ta dace gare su, kuma Allah ya karɓi musuluntar su, ya'ani hasuna islamu, musuluncin su yayi kyau. Amma duk da haka a cikin Fathul Bari Ibn Hajar yana magana akan wannan addu'ar dai da annabi yayi ma jama'a. Kamar misali a hadisin muka karanta da annabi yake ba da labarin wani annabi da aka cutar da shi, yake wa jama'arsa addu'a Allah ya gafarta musu. Yaya za a gafarta wa mutumin da ya tabbata kafiri sai ba a bayan ya musulunta? Sai ya ce ta a nan kalmar gafara tana ɗaukan al'afu amma janahu alaihi fi nafsihi, cewar Allah ka gafarta wa mutane na, ma'anarsa Allah ka yafe musu cutar da ni da suka yi, ba gafaran zunubai, wato la mahwa zunubihim kullaha, ba wai duka zunubin Allah ya gafarta musu ba, wai haka annabi yake nufi. Saboda ai kana iya yafe makafiri cutanka ne. Saboda haka manzo Allah idan ya ce Allah ka gafarta wa jama'ata, yana nufin Allah ka yafe musu cutar da ni da suka yi, amma gafarar Allah gaba ɗaya ga kafiri ba zai yi ba. Saboda matuƙar mutum yana da kafiri, li'anna zambal kufri la yumha, zunubin kafirci ba a goge shi, babu abin da yake kauda zunubin kafirci sai musulunta, wanda shine abin da manzon Allah ya tabbatar. Babu yanda za a yi kafiri ya shiga aljanna sai ya tabbatar da manzancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga kenan sai ya musulunta.
Ko kuwa na biyu, idan annabi ya ce Allahumma ghfir li qaumi, Allah ka gafarta wa mutane na, ma'anarta Allahumma hdihim ila islam, Allah ka shirye da su zuwa ga musulunci. Saboda sai ai sun musulunta ne ta sihhu ma'ahul maghfira, sai sun musulunta ne kafin gafaran za ta inganta gare su. Don haka addu'an nan tana ɗaukan ma'ana kashi biyu: ko dai yana nufin Allah ka yafe musu laifin da suka yi min na cutar da ni, amma ba gafara gaba ɗaya tun da musu musulunta ba. Ko kuma tana ɗaukan ma'anar Allah ka shiryar da su zuwa ga musulunci har ma su samu gafaranka saboda abin da suka aikata ne, wato igfir lahum in aslamu, Allah ka gafarta musu in sun musulunta. Wanda wannan shine fahimtar al-Imam Ibn Hibban al-littafin Sahih Ibn Hibban, ya ce ma'ana hadha du'a alladhi qala yawm Uhud lamma shajja ighfir lahum dhanbahum fi shajji wajhi. Wato annabi da ya ce Allah ka gafarta musu a yaƙin Uhud, ma'anarsa wato Allah ka yafe musu laifin da suka yi na yin rauni ma fuskata. La annahu arada du'a lahum bil maghfira mutlaqan, ba wai annabi yana nufin Allah ka gafarta musu zunubin su gaba ɗaya alhali kuma suna kafirci ba. Iz law kana kadhalika la ujiba, da hakan ne da an amsa masa, walau ujiba la aslamu kulluhum, da an amsa masa ko da duk sun musulunta. Wanda shine Ibn Hajar ya ce la, ba lalle ba ne annabi yayi addu'a a karɓa, wanda wajibi ne mu san da haka. Kar ka ɗauka duk annabin da yayi addu'a Allah yana karɓa. A'a, akwai addu'ar da annabin Allah zai kuma Allah bai karɓa. Kuma gaskiya ne. Sai ba da misali da hadisin Khabbab bin al-Arat, wanda shi ma sahabi ne. Khabbab bin al-Arat ya ce salla Rasulullahi salatan fa atala. Akwai lokacin da annabi ya wata sallah ya yi ta da tsayi, ya sallar yana yi da jama'a ne, ya zamanto wannan sallar ta fi kowace sallah tsayi, ba wai wata sujuda aka daɗe ana yi banda saura bala. Sallar gaba ɗayanta Khabbabu ya ce annabi ya yi ta da tsayi fiye da salloli yadda ya saba yi. Sallah ne kuma ta jam'i. Bayan an gama sallah sai sahabbai suka tambaye shi, ya Rasulullah, sallaita salatan lam takun tusalliha, kai wani irin sallan da baka taba yi mana ba, wannan sallan ta fi kowace sallah da kake mana tsayi. Sai manzo Allah ya ce ajal, innaha salatu ragbatin wa rahba, sallah ce wanda cikinta akwai kwaɗayi kuma akwai tsoro. To ai dama kowace sallah ana son ta ɗauki abu biyu ɗin nan, yad'una na ragabatan wa rahba, wato kamar duk sallar da za ka yi ya zamanto akwai kwaɗayi cikin wannan sallah, kana fatan ka samu rahamar Allah, akwai tsoro a cikin wannan sallah saboda kana tsoron azabar Allah. To amma annabi ya kira wannan sallar da cewa salatu ragbatin wa rahba, wato inna hadhihi salatun jami'a baina qasdi raja'i thawabi wa khawf al-iqab. Idan kana sallah ana son abu biyu su kasance a sallah. Ana son wannan sallah ta zama akwai kwaɗayin rahamar Allah a cikinta kuma akwai tsoron azabar Allah. Duk sallar musulmi ana son haka, amma za ka samu wata sallan kwaɗayin rahama ya fi yawa a cikinta, wata sallan tsoron azaba ya fi yawa a cikinta. Kuma amma ita wannan sallan sai zamanto duka abu biyu ɗin nan annabi ya haɗa su a cikinta kuma ya daidaita su. Bi khilafi sa'iri salawati id qad yaglibu fiha ahadul ba'isaini ala ada'iha. Lokacin da kake ba da sallah, duk sa'ilin da kake yin sallah ka riƙa lura, zaka ga ita wannan sallan bukatunka sun fi yawa da kake roƙon Allah a ciki. Wata sallan kuma tsoro, Allah ka kare ni kaza, Allah ka tsare ni daga kaza, ya fi yawa a ciki. Amma ita wannan sallah annabi ya daidaita da kwaɗayin rahama da kuma tsoron azabar Allah. Sai annabi ya bayyana masa sahabbai ya ce inni sa'altu Allah fiha salasa, na roƙi Allah abubuwa guda uku ne a cikin sallar nan. Fa a'tani isnatayn wa mana'ani wahidatan. Allah ya ban biyu ya hana ni ɗaya, in ji manzon Allah. Ya bani biyu ya hana ni ɗaya. Na roƙi annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya hulika ummati bi sanatin, Allah kada ka hallaka al'ummata da fari, ya zama musulmai sun halaka gaba ɗaya. Fa a'taniha, Allah ya bani wannan. Saboda haka bayan da za a yi a ce musulmai gaba ɗaya a duniya an gama da su, ba zai yi ba.
Da wani gefe musiba ta same su, wani gefe suna nan, amma ba za a hallaka musulmai gaba ɗaya ba. Wa sa'altuhu Allah yusallitu alaihim aduwwan min ghairihi. Na roki Allah kada ya ba maƙiyan musulmi iko akan musulmai. Fa a atani ha, Allah ya ce na baka. Saboda haka duk inda kaga an ci musulmi da yaƙi, to da musulmi a ciki. Amma idan zallan kafirai ne, ba su iya nasara akan musulmi. Sai dai mu gane, dole sai ya zamanto muna da zukata masu inganci, wanda wannan abu ne wanda annabi ya tabbatar da Allah ya karɓa. Na uku shine wa sa'altuhu Allah yudhiqa ba'dahum ba'sa ba'din. Allah karkasa a samu rikici tsakanin musulmi da musulmi, ya zama musulmi da musulmi na yaƙar juna. Fa mana'ani ha, sai Allah ya ce ban yadda ba. Kuma akwai hadisin Sauban wanda shi ma ya tabbatar da wannan, wanda hadisan nan wasu suna Sahihu Muslim, wani yana Sunan Tirmizi. A riwaya ta Sauban, Allah sai ya ma annabi bayani a cikin wannan sallah, sai ya ce masa wa inna rabbi qala ya Muhammad. Annabi ya ce, Allah sai ya ce min ya kai Muhammad, inni iza qadaytu qada'an fa innahu la yuraddu. Ni fa idan na yi wani hukunci to ba a mai da shi. Allah baya hukunci ya warware la. Wa inni a'taituka li ummatika, na maka kyauta da kai addu'ar da kai ma al'ummaka, wannan na baka. Na ɗaya, Allah uhlikahum bi sanatin amma, ba zan halaka al'ummarka da fari gaba ɗayansu ba. Na biyu, wa Allah usallitu alaihim aduwwan min siwa anfusihim wa yastabiha baydatahum, ba zan ɗora maƙiyin musulmi akan musulmai har ya samu iko a ƙasashensu ba. Wala wujtama'a alaihim man bi aqtariha, ko da kafiran duniya za su yi taron dangi. A wata riwaya ce man baina aqtariha, duk kafirai da ke doron duniya da za su haɗa kai ba za su iya nasara akan musulmi ba, hatta ya kuna ba'dhum yuhliku ba'd, sai fa idan ya zama sashi ke hallaka sashi, wa yasbi ba'dhum ba'dha, sashi su kama sashi a matsayin fursunoni, wanda kana gani har yanzu yana faruwa. Musulmi yana faɗa da ɗan uwa musulmi, wannan dama annabi ya roƙa Allah bai karɓa ba. Hadisin yana Sahihu Sunan Tirmidhi, hadisi na 2175, wanda wannan shi ya nuna cewar ai akwai addu'ar da annabin Allah zai yi kuma Allah bai karɓa ba. Tun daga hadisi daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi da kansa ya faɗa. Saboda haka Ibn Hajar ya ce idan annabin Allah ya ce Allah ka gafarta wa mutane na ba su sani ba ne, Allah ya hukunta cewa bai gafarta makafi. Wannan addu'ar idan ka ɗauke ta a wannan babi, Allah bai karɓan ba. Sai malamai na cewa la, ai gafarar da annabi ke roƙa wa jama'arsa ba lallai ba ne ita ma'anar gafara. Na ɗaya, tana iya ɗaukan ma'anar yafe musu laifin cutar da shi kansa, kuma wannan ya dace. Na biyu, ma'anar gafara tana iya ɗaukan ma'anar shiryar da su ga musulunci ta yanda za su samu gafaran Allah, wanda ma yana iya ma'ana. Kuma abin da ya faru kenan, wanda shine abin da Imam Qurtubi ya faɗa, ya ce shi yasa bayan yaƙin Uhud, lokacin da aka zo yaƙin Hunain, manzon Allah yake faɗin wannan, saboda a lokacin duk larabawan gaba ɗaya sun musulunta. Lokacin da manzon Allah ya faɗi wannan magana, sai ya sake maimaitawa yake cewa wani bawa cikin bayan Allah, Allah ya tura shi ga jama'ansa, suka cutar da shi, suka yi mai raunuka, amma yana cewa Allah ka gafarta wa mutane na ku sani ba ne. Wato kamar annabi yana cewa to fa ga ku yanzu gaba ɗayan ku musulmai ne, lokacin ma da kuka cutar da ni na roƙa muku Allah ya gafarta muku, kuma Allah ya karɓa, tun daga shi yanzu kun musulunta. Wannan yana nuna cewa annabawan Allah suna da haƙuri, wanda shine abin da Ibn al-Uthaymin ya faɗa a Sharh Riyadus Salihin. Yana da sharhi da yamma Riyadus Salihin a juz'i na 3 shafin 608. Haza min hilmil awliya anbiya, wanda yana daga cikin dauriyar annabawan Allah, wa sabrihim ala qaumi aza qaumihim, da irin haƙuri da suke game da cutarwar da jama'a suke musu. Wa kam nalal anbiya min aza qaumihim, annabawa nawa ne aka cutar da su, wanda a dunkule Allah ya faɗa mana a Suratul An'am aya ta 34, ya ce walaqad kuzzibat rusulun min qablika, ya kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, an ƙaryata manzanni kafin zuwanka, fa sabaru ala ma kuzzibu, Manzannin nan suka yi haƙuri da ƙaryata sun da aka yi, sun yi haƙuri. Wa uzu, kuma an cutar da manzanni kafin zuwanka, hatta atahum nasruna, har dai lokacin da nasarar mu ta zo gare su. Wala mubaddila li kalimatillah wala qad ja'aka min naba'il mursalin. Babu mai canza kalmomin Allah, babu mai canza alkawarin Allah. Allah ya alkawari zai ba da taimakonsa ga manzannin shi, babu wanda zai canza wannan alkawari na Allah. Sai ce wa laqad ja'aka min naba'il mursalin, ai labarin manzannin ya iso gare ka, kaji labarin annabi Nuhu, annabi Hudu, annabi Salih, har zuwa ga annabi Isa alaihi salam. Kaji labarin waɗannan annabawa yadda aka cutar da su, suka yi haƙuri har dai nasaran Allah ta zo. Saboda haka wato wannan misali ne na manzannin Allah yadda za a cutar da su, ko maimakon su yi bakar addu'a ga jama'a sai su yi addu'a ta alkhairi gare su. Allah ka samu iya koyi da su. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى